Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Wannan suratul Ankabut ta kasance makiya ce, kuma ayoyinta ainihin wato kenan 69 kenan. To kuma dai kamar yadda dama da yawa ayoyin ainihin wato Makka, surori na Makka suna bayanin tauhidi da kuma irin dai abubuwan da suka shafi jarabawa wanda za a fuskanta. Saboda haka ita ma wannan sura abin da take magana dangane da shi kenan. To ta fara da wayannan huruf alif lam mim, kuma ire-iren su sun gabata a baya tun daga Bakara ainihin ake cin karo da irin wayannan huruf, kuma bayanai sun gabata cewa kamar yadda aka ruwaito, an ruwaito daga imma cewa Allah madaukakin sarki shi yake nufi, ya san hakikanin abin da yake nufi da wayannan ayoyi. A wayan sura dai kuma ainihin wato akwai bayanai wanda a'imma alaihimus salam suka yi dangane dai da huruf ɗin nan. Ala ya hali bayanai dai ba su yawa sun gabata akan menene ma'ana wayannan huruf. Wannan shine. To bayan haka ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammani za a ƙyale su ne an yaqulu amanna wa hum la yuftanun? Daga kawai mutane sun ce sun yi imani haka nan sai a ƙyale su sakaka, a ƙyale su a wai babu gwaji, babu ainihin jarabawa.